Da ke birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji malam. Ya sanya masa aikinsa a mizanin lada tare da dukkan waɗanda suka yi aiki don ci gaban musulunci a ko'ina suke a duniya. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna ƙara addu'a Allah taimake shi, ya yi masa kariya, ya kare dukkan mataimakansa masu taimakawa wurin waɗannan ayyuka da ake gudanarwa na kira zuwa ga addinin Allah da karantar da al'umma sunna. Allah ya ba mu ladan ayyukanmu, Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau muna 28 ga watan Rabi'ul Awwal 1444 bayan hijira, daidai da 24 ga watan goma 2022, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wassalam. Muna cikin wannan sura ko mun ƙarasa Suratul Ma'arij ko? Za mu shiga Nuh alaihi salatu wassalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Sigan yayi yawa da Allah. Ala ruwa. Mu je.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Mu je.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Mu ci gaba.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Na'am.
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Suratu Nuh, kamar yadda muka gani, za mu yi wata shimfiɗa akan Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Nuh ibn Lamak ko Lamak, Lamak ko Lamak, ibn Matushalakh, ibn Khanukh, shine Idris alayhi salatu wassalam, Khanukh, ibn Yardabni Qainan, ibn Yardabn Qainan, ibn Anush, ibn Shith, ibn Adam alaihim salatu wassalam. Kaɗan kenan daga cikin dangantakar Annabi Nuh. Ya danganta da Shifu ɗan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa yuqalu anhu Adamu Thani. Ana cewa Annabi Nuh alaihi salatu wassalam Adamu na biyu. Me dalili? Li'anna jami'al baqina alal ardi ba'da tufan min zurriyatihi. Kamar yadda aka sani, Annabi Adam alaihi salatu wassalam, dukkan zuriyar duniya ‘ya'yansa ne. Shi kuma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da ya yi wa'azi alfa sanatin illa 50 ama, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da suka ƙi imani sai ‘yan kaɗan aka halakar da su. Waɗanda suka saura su ne suka ci gaba da rayuwa, muminai kenan. Waja'alna zurriyatahu humul baqin, muka sanya zurriyarsa su suka wanzu. Saboda haka dukkan mu zurriyar waye? Annabi Nuh alayhi salatu wassalam. Saboda haka ake ce al'adamul ko Adamu Thani. Wa huwa aidan awwalu man, ko huwa al-awwal min ulil azmi min ar-rusul. Ulul azmi, annabawa manzanni masu girman daraja fiye da ta kowa, su biyar. Annabi Nuhu ne farko alaihi salatu wassalam. Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Wa ummatuhu kanat awwala ummatin mushrika ala dhahri al-ardi. Al'ummar da aka fara samu ta yi shirka su ne al'ummar Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Wa kana awwalu man arsalahu Allah ta'ala, kuma shine farkon wanda Allah ya aiko shi, liyahdhira min ash-shirki, dan yayi gargaɗi daga aikata shirka, wa ibadati ghairillahi, yayi gargaɗi daga bautawa wani Allah. Wa qad ikhtalafa al-mu'arrikhuna fi tahdid muddatin bayna Adam alayhi salatu wassalam anna Nuhan wulida ba'da mauti Adam bi 146 sana. Bayan Annabi Adam alayhi salatu wassalam ya bar duniya, aka haifi Annabi Nuh bayan an shekara 146. Wayar al-ba'd al-akharu annahu wulida ba'da mauti Adam bi 126 sana. A yayin da wasu ke ganin an haifi Annabi Nuh ne alayhi salatu wassalam bayan Annabi Adam ya shekara 126 da rasuwa. Kenan tsakanin ƙaunin farko da ƙauli na biyu shekara wancan 146, wannan 126, bambancin su shekara 20. قال عبد الله بن عباس رضي الله عنه: جاء في البخاري: كان بين آدم ونوح 10 قرون، ƙarni 10 ne, kulluhum alal islam, dukkan waɗannan akan musulunci suka tafi. Ina fata an gane. Wa qabla Nuhin منذ Adam kana al-basharu yahayuna ala al-islam. Bayan Adam, kafin Annabi Nuh, mutane suna rayuwa ne akan musulunci wa ibadatillahi, da kuma bauta Allah shi kadai, wahdahu la sharika la. Thumma waswasa ash-shaytanu la'natullahi alayhi, sannan shaytan ya sanya waswasi liqaumi Nuhin, ga mutanen Annabi Nuh alayhi salatu wassalam, bil kufri, da kafirci, wa ibadatil asnam, da bautar gumaka. Lidhalika ba'atha Allahu lahum Nuhan rasulan yahdihim ila siratal mustaqim.
Dalilin aiko shi kenan, sun samu da suna bautar Allah irin yadda bautar lokacin take. Shedan ya sanya musu waswasi, suka koma bautawa wani Allah. Allah aiko annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ina fata an gane. Ya zo a cikin bayanai na malaman sira da tarihi, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya shekara 40 a duniya. Allah ya aiko shi a matsayin manzo. Ya shekara 950 yana wa'azi. Bayan Allah ya hallakar da waɗannan mutane, ya shekara 60. Haɗa min lissafi, ga 40 ga 60, shekara 1050. Ai ya taɓa duniyar ko? Ta wannan shi ne bayanin da malamai suka yi. Kuma Imam Bukhari ya ambato cewa da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Da ya ce su bauta Allah shi kadai, sai suka ce majunansu la tazarunna alihatakum, kar ku yadda ku bar allolinku, kuma kar ku bar wudda ko wadda a Hafsu, wala suwa'a, suwa'a ma ku bauta mata, wala yaghutha, kar ku bar yaghutha ba ku bauta mata ba, wa ya'uqa da ya'uqa ku bauta musu, wa nasra da nasra, duk sunaye na gumakan da aka gina ne. Kuma za mu gani a tafsiri cewa mutane ne na ƙwarai aka yi su, sun bauta wa Allah yadda Allah ya ce a bauta masa. Shedan ana tafiya ana tafiya ana tafiya, sai ya ce musu ko ya suranta musu a zukatansu cewa waɗannan bayin Allah idan sun yi aiki mai kyau ana bauta wa Allah, wasu na bauta wa Allah har suka bar duniya, to me zai hana mu gina hotonsu don kar mu manta su? Aka yi butun-butuninsu kamar yadda duniyar yau take yi a tsakiyar babban gari, sai a yi ƙaton hoton wane da ya gabata ya yi jarumta a duniya ko a ƙasa, ana ganinsa ana tuna jarumtarsa, wai zai sa a kwaikwaye shi. Cikin aka yi da wannan niyya, tafiya ta tafi da waɗannan mutane da suka san dalili ba bauta musu za a yi ba, a riƙa tuna su ne. Da suka mutu sai ‘ya'yansu da jikoki suka zo suka ce shi kenan ga abun bautar iyayenmu, sai suka ci gaba da bauta musu. Waɗannan su ne gumakan da annabi Nuh alaihi salatu wassalam ya yi yaƙi don a daina bauta musu. Jama'a mun gane wannan? To kaɗan kenan daga ciki. Sannan batun ‘ya'yansa kuma, kamar yadda bayanai suka zo da Hamu da Samu da Yafisu, su ne musulmai muminai. Duk da cewa wani ƙauli yana cewa lokacin da aka shiga jirgi ba a haife su ba, saboda Kan'ana da yake shine Aka haifa, aka kira shi yaƙi, daga baya su kuma aka haife su, amma labari ya inganta cewa su musulmi ne. Amma shin an haife su su ma tun kafin tufana kuma sun shiga jirgin, tunda duk mu'mine sun shiga, ko kuwa daga baya aka haife su? Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Matarsa kuma mun karanta a baya, mai taimakon wato kafirai, wanda take wahila wahila. Mun gane jama'a? Allah ya buga mana misali ko mun karanta, wa daraballahu mathalan ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Daraballahu mathalan. Jama'a, mun gane? Amin ya Allah. Ta suratu Nuh Makkiya, wa hiya 28 aw 29 aya, ayoyinta 28 ko da 9. Wa mawdu'uha ar-ra'isi al-irshad, kanun bayananta shiryarwa, wa da'awa, da kira, ila tauhid, zuwa kaɗe ta Allah. Allazani, waɗanda su tauhidi, kira zuwa ga tauhidi da shiryarwa ɗinnan, qama bihima Nuhun alaihi salatu wassalam fi qaumihi. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya tsaya yayi aiki tukuru a cikin mutanensa. Wa ma laqa minhum min al'adha, kuma surar za ta karantar da mu abin da ya haɗu da shi na cutarwa. Walam yuminu, ba su yi imani ba, hatta da alaihim fa uhliku bi tufan, har ta kai ga Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi cewa innahu ya Nuhu innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Nuhu, ka dina wahala, ba wanda zai sake imani sai wanda ya riga yayi. To magana ta kare. Sai ce in haka ne, rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Tunda dai ba za a yi imani ba, an gama. Allah ne ya sanar da shi, to yace a halakar da su a huta. Kuma hakan aka yi. Wa huwa awwalu rasulin ila jami'i ahli al-ard, shine farkon manzo zuwa ga dukkan al'ummar kan ƙasa. Wa awwalu man shuri'at lahu shara'i'u, kuma shine farkon wanda aka shar'anta shari'u bayan tauhidi, ga ibadat, ga shari'a, duk an zayyana masa ya karantar da al'ummarsa. Wa awwalu rasulin unzira anzara min ash-shirki fa uhlikat ummatuhu, kuma shine farkon manzon da yayi gargaɗi na kar ai shirka, kuma aka halakar da al'ummarsa. Saboda me? Saboda ba su imani ba. Kun gane jama'a? Bismillahir rahmanir rahim. Muna fara karatu da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah subhanahu wataala ya ce inna arsalna nuhan ila qaumihi. Mu ne muka aika annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Sai muka ce masa an anzir qaumaka, ka gargaɗi mutanenka, min qabl an ya'tiyahum azabun alim, tun kafin azaba mai raɗaɗi ba ta zo musu ba, in lam yu'minu, in ba su imani ba. Shikenan, wannan Allah ne yake faɗa, inna arsala nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an yatiyahum azabun alim. To Nuhu an aike shi ko? To ya kama aiki, bai ce sai ya ji ya shirya ba. Qala, sai yace ya qaumi, ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubin. Asalinsa ya qaumi, domin Nida'i yunsabu al-munada idza kana mudafan aw musabihan bil mudaf fi aw nakira ghayra maqsuda. To ne ce ya qaumi, ba ma ce ya kuma ce qaumi da kisra kuma babu ya'un, saboda kaddara ya'un din ake ya qaumi. Allah sa mun gane. Ba kun ce a riƙa faɗa kaɗan kaɗan ba? Yayi? To shikenan. Inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne a fili, lakum gare ku, bayyinul inzari, mai bayyanannen gargaɗi. To ga gargaɗin zai fara. An ai bi an aqula lakum, abin da nake faɗa muku, ubudullaha, ubudullaha, ku bauta wa Allah, wattaquhu, ku tsara dokokinsa, ku sanya wiqaya bainakum wa baina azabihi, wa ati'un, kuma ku yi min biyayya. Nan ma wa ati'uni, shi ma haka yake. Jama'a mun gane? To ya fara aiki, sai ya ci gaba da bayani. Idan an ce maka ga aikin da aka baka, to ɗan adam yana so ya ce to a nawa, a nawa zan yi, ko ba ta ba? Shi ne sakamakon aikinsa menene? Bai yi jinkiri ba, Allah ya faɗa masa, ya faɗa musu ga ladan aikin. Yaghfir lakum min dhunubikum, zai ci gaba da gafarta muku zunubanku ko kuma daga cikin zunubanku. In aka ce min za'ida ce, ay yaghfir lakum dhunubakum, ko kuma yaghfir lakum min dhunubikum. Don akwai zunubin da ba za a gafarta ba, ko dai haƙƙin wani. Ina fata an gane kenan. Min kenan, min za'ida. Fa innal islama yajibu ma qablahu. Malam ya ce min din ƙari ce. Wasu malamai suka ce la za'ida fil qur'an wala nuqsana fihi. Duk abin da kaga ya zo a qur'ani ya ƙara wani abu ne, ba wai in an cire shi ma duk ɗaya ba. Sai dai a masu nahawu sa iya cewa ko min za'ida ko ba'un za'ida, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, ay alaysa Allahu ahkamal hakimin. To amma bi din tana da babbar ma'ana, saboda haka ba wai rashin ta ma duk ɗaya ba da ita da zuwan ta ba. Allah sa mun gane. Saboda me ya ce? Yace li'anna al-islama yajubbu ma qablahu, domin musulunci yana yanke abin da aka yi kafin a musulunta. Saboda haka ya gafir lakum dhunubakum duka, aw tab'idiyya, ko kuma tab'adu ce min din li ikhraj huquqil ibad, dan ko an ce Allah musulunci ya yanke abin da ya zo kafin zuwansa, to haƙoƙin bayi Allah baya gafartawa sai bawa ya gafarta. Saboda haka kenan da har yanzu min zunubikum, haƙƙin Allah. Na haƙƙin ɗan adam kuma shi yana nan sai ɗan adam ɗin ya yafe. Li'annaha la tughfaru bil islam in kana zimmiyan, domin haƙƙin wani ba a gafartawa wani, bai Allah bai gafarta haƙƙin wani ko da mutumin zimmi ne, kafirin amana. Wa yu'akhirukum, Kuma Allah zai muku jinkiri bila azabin, ba da azaba ba, ila ajalin musamma, har zuwa wani ajali abin ambato, ajalal mauti, sai lokacin mutuwar ku yayi za ku mutu. Inna ajalallahi, tabbas ajalin Allah da ya sanya wa bayi, bi azabikum in lam tu'minu, da ya sanya zai muku azaba in ba ku yi imani ba, idza jaa, in ya zo, la yu'akhkharu, ba a jinkirta shi. Law kuntum ta'lamuna zalika la amantum, da kun san haka da kun yi imani. Jama'a, a wannan aya an faɗa mana sakamakon aikin da aka sa su, ko ba haka ba? To idan an sa ka aiki ba laifi ka tambayi me sakamako, don a yanke hamzarinka. Karka ce ai da ya ce in yi aikin bai faɗi abin da zai bani ba, saboda haka ni kuma na yi kiwar aikatawa. Ɗan adam zai iya faɗin haka ko? To an yanke hamzarinsa. Qala rabbi.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Na'am.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
To abin da aka yi shi a shekara 950 abin kaɗan ne. Shi ya sa surori daban-daban sai a taɓa ƙissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai a yanke, sai a je wani wuri sai a kawo, saboda me? Abu ne da aka yi shekara 950 ana yi. Ko wa'azin Izala bai ƙarasa shekara 50 ba har yanzu. Amma da za ka ɗauko wa'azin Shehu Ismailu Idris, Allah ji kansa da rahama, na farko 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 da na tsakiya tsakiya da na baya baya da yanzu halin da muke ciki, za ka ga yadda mutanen suka cancanja, kuma za ka ji yadda usulubin wa'azin ya cancanja. Ba shekara 50 ba, ana maganar shekara 950. Saboda haka usulubi iri-iri ba wanda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam bai yi ba don mutanensu su yi imani. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ni na kira mutane na dare da rana, ai da'iman muttasila, ma'anar laylan wa naharan da'iman muttasila. Kar ka ɗauka cewa banda la'asar bai yi da la'asar ba, banda safe bai yi da safe ba, muttasila, kowane lokaci wa'azi yake yi. Falam yazidhum du'a'i illa firara, kirana bai ƙara musu komai ba sai gudu anil iman, daga imani. Gudu radadadada, kowa in yaji sai gudu. Wa inni kullama da'awtuhum, kuma ni duk lokacin da na kira su don su yi imani, ka gafarta musu, litaghfira lahum, don ka gafarta musu, ja'alu asabi'ahum fi adanihim, sai su sanya yatsunsu a kunnuwansu. Itlaqul kulli wa iradatul juz'i, ba dama a sa yatsa a kunne, ko wani zai iya cusa yatsansa a kunne. Abinda kake cusawa unmula ce, ita din ma ba duka ba, ita za ta iya shiga kunnanka. Unmula Kan yatsan ne kawai zai iya shiga kunne, amma ba yatsa gaba ɗaya ba. Shi ne ake ce itlaqul kulli wa iradatul juz'i. An faɗi gaba ɗayan yatsa, amma ana nufin yankin yatsa. Su toshe kunnuwansu don kar su ji wa'azi, li Allah ya suma'u kalami, don kar su ji magana ta. Wastaghshaw thiyabahum, sai su lulluba tufafinsu, ghattaw ru'usahum, sai su rufe kawunansu, biha, da tufafin nasu, li Allah ya rauni, don kar su ganni. Ba za a ji ka ba ma, ba za a ganka ba, balle ma watakila a yi maka magana. Sai su lulluɓe fuskar su kar su gan shi da ido, su toshe kunnuwa don kar su ji abin da zai faɗa. Wa asarru, kuma sun doge, ala kufrihim, akan kafircinsu, wastakbaru, suka yi girman kai, ay takabbaru anil iman, suka yi girman kai daga imani, istikbara, girman kai da ya amsa sunansa, ba ƙaramin ba ne, babban suka yi, takabburan haqiqiyan, girman kai na haƙiƙa. Qad afadat hadhihi al-aya bisarih, wannan aya ta yi bayani a fili, bi annahum asau Nuhan, cewa sun saba wa Nuhu, wa khalafuhu, sun saba masa, mukhalafatan, sabawa, la aqbaha minha zahiran, ba a fili ba irin sabawar da ta kaita muni, bi ta'qil al-istima' ko isma' da wofintar da ji. Sun wofintar da ji ta hanyar mai, ta hanyar rufe kunne, wal absar, da kuma wofintar da gani, wa batinan, a ɓoye kuma, bil israri wal istikbar, da dogewa da kuma girman kai. To mu je ku duba irin usulubin jama'a, ku duba irin usulubin. Farkon kira daban da tsakiyar kira daban da ƙarshe. Shi yasa ayoyin Makka daban da ayoyin Madina a usulubinsu. Saboda haka Suratu Nuh makkiya. Mu je mana.
ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Mu je.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات.
Na'am.
ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce Nuhu yayi bayanin wahalar da ya sha. Thumma inni da'awtuhum jihara. Farko ƙasa-ƙasa, ba ɗaukaka murya, saboda yanayi irin na ɗan adam, kamar yadda Allah jika Shehu Abubakar Muhammadu Gumi, lokacin da yake ƙoƙarin bayyana wa mutane su fahimci sunna, manya-manyan sarakuna da manya-manyan malamai, abin da yake yi shine sai ya rubuta wasiƙa ya aika musu. Akwai a Shehu na Kwangwama a Zuru, babban malami ne. Na je tafsiri Zuru, na same shi da rai, amma ya rasu, Allah jikansa. Ya ɗauko da na ziyarce shi, Ya ɗauko min takardar da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuto masa daga Kaduna. Yana ce masa a Shehu na Kwangwama da Larabci, da Larabci, wallahi ma na ga takarda ma da ina sanar da kai, ka tabbatar da ka haɗa kai da Sarkin Zuru na da, don zai taimake ka wurin da'awa zuwa ga Allah. Taƙaitacciyar magana, lokacin akwai marasa addini da yawa a ariyar, ba Musulunci ba Kiristiyaniti, gargajiya. To har ya kai ga malam ya fara wallafa littafi da Larabci. Ya ce na yi da Larabci saboda malamai su fara karantawa, kar su yi faɗa da almajiransu. Allahu akbar. Mai karanta Larabci ko littafi da Larabci ya gane malami ne, yana da almajirai. Sai ce bai so ya haɗa su faɗa da almajiransu. Idan ya yi da Hausa da farko, kowa zai gane, sai ta faɗa da malaman in sun ƙi ganewa. Sai ya ce bari malaman su san abin da nake faɗa kafin almajiransu su sani, gara su ji bid'o'i da ake yi ba kyau su ji a bakunan malamansu. Allah ji kan malam. Saboda haka haka Sheikh Ismail Idris, haka usulubin yayi ta tafiya har ta kai ga lokacin da kuma da za a fito fili, fasda bima tu'mar, tsage gaskiyar abin da aka umarce ka. Isda'i shine kecewa. Was sama'i zatir raja wal ardi zati as-sada. Mun gane jama'a? Thumma inni da'awtuhum jihara bi ila'i sauti, daga murya. Thumma inni a'lantu lahum, sannan na bayyana a fili ilani ko ina. Wa asrartu lahum, na yi musu a ɓoye alkalama, asrartu lahum alkalama israra, ɓoye wadda ta amsa sunanta. Kaji dai Allah ya ce kaza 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 kaza. Dan wani in aka kira shi a fili sai ya ce an rena shi. A same shi a wurin zamansa ko a gidansa, sai kaza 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 kaza, abinda ake ba kyau, bid'o'i ne, Allah bai yarda da su ba, shirka ce, Allah bai yarda da ita ba. Fa qultu, sai na ce musu, inji Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, mina shirki, daga shirkar da kuke yi ɗin nan, innahu kana ghaffara, shi ya kasance mai gafara ne ga wanda ya nemi gafararsa. Qala al-Qushairi, man rufi'at lahu hajatun ila Allah, wanda aka ɗaukaka masa bukatarsa zuwa ga Allah, lam yasil ila muradihi illa bi taqdim al-istighfar. In kana son wata buƙata taka da take wurin Allah, ba za ka iya kaiwa gare ta ba sai ka fara da istighfari. Bi taqdimil istighfar ina cikin adabu du'a, ba ka yi itiraf bi dhanb, sannan kai shukru ala ni'am. Na'am. Qala Khatib, laysa al murad bil istighfar mujarrada qawl astaghfirullah. Ba wai ana nufin istighfari kawai mutum ya ce astaghfirullah astaghfirullah da baki kawai ba, bal arruju'u an dhunubi, komawa daga zunubi a daina, wa tadhhiril alsinati wal qulubi, da kuma tsarkake harsuna da kuma zukata. In an faɗa a baki, zuciya ta ƙudura. An faɗa a harshe, gaɓoɓin jiki su yadda da abin da aka faɗa, in na aiki ne su yi, in na hani ne su hannu. Shi ne haƙiƙanin istighfari.
Allah ji kan malam. To idan kuka yi wannan, yursilis samaa alaikum midrara. Ka karanta? Allah zai saukar muku da ruwa daga sama, almatara, ruwan sama. Wa kanu qad muni'uhu, a lokacin kuma an hana su ruwan fa. Lamma kazzabuhu fa habasa Allahu anhum almatara wa aqama arhama nisa'ihim 40 sana. A lokacin da suka karyata Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai Allah ya riƙe musu ruwan sama, ya kame mahaifar matansu, ba sa haihuwa. Saboda haka ba ruwan sama, mata ba haihuwa. Fahalakat amwaluhum wa mawashihim, dukiyoyinsu da dabbobinsu suka halaka. Yursilu sama alaikum midrara, Allah zai saukar muku da ruwa daga sama mamako, wabilun kathirud dururi, mai yawan zubowa. Ɗaya kenan. Wa yumdidukum bi amwalin, kuma zai ƙare ku da dukiyoyi, wa banina, da ƴaƴa maza. An san abin da kuka fi so. Mutum zaɓa zai yi da ƙanisar Allah, wa zai zaɓa? Ɗan namiji, don ya so a gaje shi ko? Yawwa. To sai Allah ya ce abin da kuka fi so ɗin nan, ƴaƴa maza, su za a baku. Banin, ƴaƴa maza. In ya ce aulad, maza da mata za su shiga, amma in aka ce banina, ƴaƴa maza kawai banda mata, zai baku. Wa yaj'al lakum jannatin, kuma ya sanya muku gonaki, basatin. Wa yaj'al lakum anhara, ya sanya muku ƙoramu jariya, suna ta gudana. Babban arziki ya samu, ga 'ya'ya, ga gonaki. Ina fata an gane. To mu je.
ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Malakum la tarjuna lillahi wa qara, me yasa me ku ba kwa ƙaunar samun nutsuwa daga Allah? Ai la ta'maluna wa qaran, ba kwa burin samun nutsuwa lillahi ga Allah, iyyakum, da zai yi muku, bi an tu'minu, ku yi imani, alhalin wa qad khalaqakum atwara, haƙiƙa ya halicce ku mataki bayan mataki, ɗaur daga ɗigon mani zuwa gudan jini zuwa tsoka, sannan ƙashi, wajen murghata idama fakasawna al'izama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Haka mataki mataki mataki, haka aka yi ku. Jami'a at-tawri wa huwa al-hal, wato hal ne, khalaqakum halata kaunikum atwara. Ba lokaci guda kawai aka suranta dan adam aka sashi a mahaifar mamansa ba. Da digon maniyi ne, ya koma gudan jini, ya koma tsoka. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, har zuwa inda Allah zai aiko mala'ika ya hura masa rai, mataki mataki. Wannan wuri da na Alkur'ani da na hadisi Ya sa waɗanda ba musulmai ba da yawa sun musulunta. Wanda suka karanta biology, ilmul haya, suka ga aka ce ga abin da Allah ya faɗa. Su kuma a ilmance kwanan nan ilimin ya zo musu. Ce wai ai wannan Qur'ani ya gama da wannan fiye da shekara 1000. To nan ne fa wasu suka ga lalle sun yadda Qur'anin nan ba magana ɗan adam bace, suka musulunta da yawa, saboda haƙiƙa ilmiya da kimiyya ta tabbatar gashi nan Qur'ani ya faɗe shi fiye da shekara 1000. Allah taimake mu. Shine ya ce ɗauran nutfatan ko nutfan wa ɗauran alaqatan ila tamami khalqil insani, har zuwa cikar halittar ɗan adam. Wan nazar fi khalqihi yujibu al-iman bi khaliqihi. Dubi ga halittar Allah zai sa kai imani da mahaliccin. Allah ba a ganinsa, amma ana ganin aikinsa. Ganin aikinsa zai sa ka ce lallai wanda ya yi wannan aiki babu shakka ya cancanci a bauta masa shi kaɗai, don ba yadda aiki zai yi kansa. Inda mutum yana da hankali ba zai faɗa haka ba. Aka ɗauke shi a mota aka kai shi wani gari, zai ce ko a mota aka kai shi, ko a jirgi, ko a meye, ba zai ce fuka-fuki ya yi ya je garin ba. A sai akwai wanda ya kai shi. Allah taimake mu. To ina ga kamar nan ɗin ya zama gun tsayawa. Allah taimake mu. Insha Allah ta'ala sai darasi na gaba za mu ci gaba da wannan kissa da Qur'ani yake ba mu ta Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Kuma yana da kyau mu kwaikwaya irin usulubin wa'azi, kowane lokaci da irin yadda ake masa usulubi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am. Amin ya Allah.